Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na uku.
Alhaji Sammani ya waro ido yana faɗin, "Haba dai, wannan ita ce yarinyar da na zo da ita? Kai, ina, there must be a mistake somewhere. Wannan ba yarinyar da na ka ce." Ya faɗi yana ƙara gwala idanuwansa yana kallon Bintin da ke ta zuba murmushi, kuma tanta na loɓa. "Wallahi sa ita ce, ita ce, ni kaina da na gyara ta ba ƙaramin mamaki nake ba. Allah ya mata kyawu. Don Allah Alhaji, karka ce na cika tambaya, ya kake da ita?" Take Alhaji Sammani ya shamur. "Wannan ba matsalar ki bace. Forward your account detail, zan tura miki kuɗin tunda kin gama aikin ki." Raliya ta tsuke bakinta, ta daddanna wayarta, cikin abin da bai fi minti 2 ba, har Alhaji Sammani ya tura Raliya 200,000. "Thank you, sir," Raliya ta faɗi tana shafa kan Binti, sannan ta ce, "To Beauty, sai mun sake haɗuwa. Ki kula da kanki, kin ji?" To, shi ne kawai abin da Binti ta faɗi. Shi kuwa Alhaji Sammani a zuciyarsa cewa ya shegiya sai dai a lahira. Don wallahi na tabbata yau na kai wannan kyakkyawar yarinyar ƙungiya sai an bani mukami na musamman. Yana gama faɗin haka ya kama Binta ya ɗaga ta, sannan ya saka ta a gaban mota. Kana ya zagaya ya shiga mazaunin direba, ya yi wa motar ki, ya riba sai bar salon ɗin. Ya nufi wani eatery da ita don ta ci abinci. Don har an yi kiran sallah magariba. Suna zama waitress ta kawo masa menu, ya zaɓi abin da za a kawo musu. Shi bai yi oda komai ba, Binta kawai yawa. Ya sa aka kawo mata pounded yam da miyar egusi da ya ji stockfish ga ganda a ciki. Ko da Binta ta ga abincin, sai ta dinga bin abincin da idanuwa, don bata taɓa ganin irin wannan abincin ba a rayuwarta. "Ci mana Binti, ki sauri mu tafi, dare na yi," faɗin Alhaji Sammani. "Ni ban san abincin ba, ya ake yin sa? Ban taɓa ganin sa ba. Zan ci uwar yarinyar nan wallahi," Alhaji Sammani ya faɗi a cikin zuciyarsa, amma a zahiri sai cewa ya gutsuri wannan, sai ki saka a cikin miya, sai ki sa a bakinki. Akwai daɗi. Ya faɗa yana kwatanta mata yadda za ta yi. Kamar yadda ya gwada mata hakan ta yi. Aiko ta wani limshe ido tana faɗin, "Kai, wallahi akwai daɗi. Kamar in ta ci kai ya ƙare. Duk lokacin da kike so ki min magana, zan kawo ki nan sai ki ƙara ci." Alhaji Sammani ya faɗa cikin ƙosawa. Ba ta sake cewa komai ba, sai faman loma take tana jujjuya kai tare da ƙananan waƙa. Miyar kuma duk ta ɓata gaban rigar jikinta. Sai da ta ci sakwara biyar, duk da cewar ƙanana ne. Shi dai Alhaji Sammani ya saki baki kawai yana ta kallonta cike da mamakin cin abincinta. "Tunda kin gama, tashi mu tafi, kar mu yi dare." Binta da ke lashe hannunta ta miƙe, sannan ta share sauran miya a jikin rigarta. Ta ɗauki gorar ruwan da ke wajen ta yi gaba. Alhaji Sammani ya kira waitress ɗin, ya biya kuɗin, sannan ya biyo bayan Binta da ke tafiya tana kwankwaɗar ruwan gora. Buɗe mata mota ye sannan ya saka ta a ciki, shi kuma ya juya ya koma mazaunin direba. Hotel ɗin da ya sauka, can ya nufa, sannan ya riƙo hannun Bintan har ɗakin da ya kama. Makeken ɗaki ne mai ɗauke da royal bed da kuma wani rantsatsen Chinese carpet mai ɗan karen laushi, ga kuma makeken gado samfurin Italy. Gaba ɗaya sai Binta ta ruɗe da ganin wannan ɗaki. Ta shiga kalle-kalle tana ƙiƙƙif da idanu. Ta ɗaga ƙafarta ta sauke akan wannan Chinese carpet ɗin mai laushi. Sai ta tsala wani ihu da ya firgita Alhaji Sammani. Duk a tunaninsa ta hango abin da ke cikin jakar da ya shigo da ita ne. Domin ta kulle idanunta ne tare da ƙanƙame jikinta. "Ke lafiya?" Alhaji Sammani ya faɗi yana matsowa inda take. "Sansanin macizai na faɗa, ka taimaka ka ciro min ƙafata kafin na mutu. Na ɗaura ƙafata akan maciji mai taushi." Dariya ta saba cewa Alhaji Sammani, a ya koyi ƙyaƙyata ta haɗa riƙe ciki, sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki Binti, ba akan maciji kike ba, akan kafet kike mai laushi. Babu maciji a cikin hotel ɗin nan." Sai a lokacin Binta ta so mu buɗe idanunta ƙwara ɗaya. Kana shi ma ɗayan ta buɗe shi. Ta sauke doguwar ajiyar zuciya tana faɗin, "Kai, amma Allah na gode ma, na ɗauka mutuwa zan yi ai. Yanzu wannan shine kafur? To menene kafur ɗin? Me yasa ake sakawa a nan ɗin?" Binta ta faɗi tana duka ta shiga shafa kafet ɗin tana dariya. "Kafur ɗin akwai ɗan banzan laushi. Hannuna fa limewa yake a ciki, kalla!" Ta sake faɗi tana ƙara cusa hannunta a cikin kafet ɗin. "Amfanin shi kenan a yi kwalliyar ɗaki da shi," Alhaji Sammani ya bata amsa lokacin da yake wucewa toilet ya batta a wajen. Ita ko sai zuba ƙauyanci take. Hatta fitilar gefen gado sai da ta shafa ta tana mamakin wannan meye.
Har Alhaji Sammani ya gama abin da zai fito daga toilet, Binta na nan tana shafa wannan ta shafa wancan. Ki kwanta ki bacci, gobe da sassafe zan kai ki wajen Hadan, kin ji? Cike da farin ciki Binta ta kalli Alhaji Sammani tana faɗin, a wannan abin mai kyau zan kwanta? Kai, amma na ji daɗi. Sai ta hau kan gadon. Aiko sai ta saki wani irin ihu ta miƙe zaune. Ta gantsaro bayanta tana faɗin, wahiyo Allah, bola uwata, bayana zai karye. Shi dai Alhaji Sammani tsaye yana kallanta. Har ga Allah ya so a ce ƙungiya bata buƙaci ya kai yarinya ƙarama kuma bajin ba. Da babu abin da zai hana shi ɗaukar yarinyar nan ya kai ta gidan shi, ko dan ya riƙa shan dariya irin shirmanta. Ita ko Binta da bata taɓa kwanciya akan kara ba ma, shi yasa yau da ta kwanta akan katifa orthopedic, ta ji kamar bayanta zai balle. Dan katifar gandandan haka take, irin ta masu ciwon baya ce. Ni wallahi ban kwanciya a nan, ƙasa zan kwanta, idan ba haka ba bayana karyewa zai. Ta faɗi sanda take sakuwa daga kan gadon, ta koma can kan center carpet, ta kwanta. Yauwa, ai gwara nan, ga laushi ga daɗi, wallahi nan zan yi kwanciya ta, kai kai ta kwanciyarka a kan dutsen can, amma ni dai ba zan kwanta ba. Alhaji Sammani bai ce mata komai ba, ya kashe wuta ya hau gado ya kwanta, yana jira lokacin zuwa meeting yayi. Dad! Sabrin ta kwala kiran sunan dadinta, kamar tana kiran wani sa'anta. Abin da zai baku mamaki, daɗin nata yana kusa da ita. Wallahi ba za su shiga makarantar nan ba, idan kuma za su shiga, ni sai dai a cire ni a kai ni Lead British. Kai Daddy, ni yanzu ma ban san Hampus Academy ɗin. Su a saka su, ni kuma a kai ni Lead British. Amma ba zan shiga makarantar da suke ba, su ma kuma ba za su shiga makarantar da nake ba. That is the final decision. Am I clear, Dad? Wani irin miƙewa Hajiya Sakana ta yi, ta isa wajen da Sabrin take, ta ɗaga hannu za ta sauke mata lafiyayyen mari akan kuncinta. Alhaji Saifullahi ya saurin tare hannun Hajiya Sakana yana faɗin, a'a, a hir ɗinki da taɓa fuskar ‘yata. Me ta miki? Ni fa bana son irin wannan abin da kike sakina. Yarinyar nan kin san yarinya ce, a hankali ya kamata a riƙa binta. Kin fi kowa sanin yarinyar nan ba ta da isasshen lafiya. Da ciwon zuciya aka haife ta. So kike ki kashe min ya? Haba Sakina. Yanzu Alhaji kana ganin wannan hanya mai bullewa ce? Yarinya fa ƙara lalacewa take. Kar ka manta wata rana gidan wani za a kai ta. Wallahi babu wanda zai ɗauki wannan iskancin nata. A ce yarinya ƙanƙanuwa da ita, amma baƙin ciki da hasada ya mamaye zuciyarta. Hatta ni ɗin mahaifiyarta kishi take yi da ni. Ka duba dai ka gani, waɗannan gaba ɗaya ‘yan uwanta ne, amma take ikirarin ba za su yi karatu a makaranta ɗaya da ita ba. Ka san saboda me yasa ta ce haka? Saboda a aji suna biyarin da son name da ita. Ita wai a rayuwarta ba ta ƙaunar wani ya abu iri ɗaya da ita, ko ma ya fita a wani abin. Sabirin ba ta ƙi a ce daga ita, ni da kai da Junaina ba mu sake haihuwa ba, don ta kasance ita kaɗai ce ‘yarmu. Kuma wallahi ku ne masu ƙara dulmiyar da ita wajen nuna mata abin da take yi daidai ne. Kuma wallahi Alhaji, idan ba a sa ‘yan biyu a makarantar da suke so ba, to ba a masa adalci ba. Ko da yake, adalci kake yi ma? Komai fa idan zaka saya waɗannan ‘ya'yan, to fa na Sabirin sai ya fi kyau, sai ya fi tsada. Saboda ita ɗin ta daban ce a wajenka. Kuma wallahi yaran nan suna ganin komai. Wani abu kake dasa a zuciyarsu fa, wanda wallahi nan gaba za ka yi nadama. Kuma idan har ni mahaifiyar Sabrin ce, ban yadda a raba musu makaranta da ‘yan biyu ba. Lead British za a mai da ita? To su koma tare. Idan kuma Hampus ɗin za ta ci gaba da zuwa, to su ci gaba da zuwa tare. Ai su ma ‘ya'yanka ne kamar yadda take ‘yarka. Matsayinsu duk ɗaya ne. Never! Matsayinmu ba ɗaya ba ne wallahi, Mom. Faɗin Sabrin tana turo baki gaba. Wani wawan mari Hajiya Sakana ta sakar mata, har sai da ta gigice ta kifa ƙasa. A arziki Alhaji shi ma ya ɗaga hannu ya daddage wanke fuska Hajiya Sakana da mari, har sai da ta yi taga-taga za ta faɗi. Anti Junaina kuwa wani irin murmushi ta saki, wanda babu wanda ya lura da ita, sai ɗaya daga cikin 'yan biyu mai suna Amra. Alhaji, ni kamara saboda ina koya ‘yata tarbiya? Faɗan Hajiya Sakina riƙe da kuncin da tana kalla Alhaji Saifullahi. An mare ki, ki yi abin da zaki. Wannan ba tarbiya ba ce, kawai ba kya son ta ne, shi yasa kike gana mata azaba. Kuma idan har ni ne mahaifinsu, kuma ni ne nake biyan kuɗin makarantar, sai inda Sabrin ta zaɓa za ta shiga, kuma kamar yadda ta ce, ba za ta yi karatu makaranta ɗaya da 'yan biyu ba, hakan zan yi. Za ta koma Lead British, kamar yadda ta buƙata, su kuma 'yan biyu su tafi Hampus. That is my final decision. Alhaji Saifullahi ya faɗi a tsawace. Anta Junaina kuwa cike da makirci da munafunci ta kalli Hajiya Sakana tana faɗin, Momin Zaid, ki yi haƙuri, ki bari ta je makarantar da take so. Ai babu komai, su kansu suna ba da goyon bayan a yi mata abin da take so saboda larurarta. Ni na san ba sa jin komai akan hakan. Ko ba haka ba, Amra?
Anti Junaina ta ƙara shi magana tana kallon fuskar Amra wadda ta yi kicin kicin da rai. Bata kawai Junaina, tun baya ba na fahimci Sakina kishi take da Sabrin, kamar ba ‘yarta ba. Ta fi ƙaunar shashashan can Zaid da babu abin da ya sani sai faɗa da rashin jin magana. Kuma wallahi babu wanda ya sai raba min kan ‘ya'ya. Alhaji Saifullahi ya faɗi yana buga babbar rigarsa cike da masifa. Sabrin kuwa sai murmushin jin daɗi take, saboda yadda daɗin nata a ko'ina yake nuna ita ɗin ta musamman ce a wajen shi. Hakan na matuƙar burge ta, duk da ta ji wani iri kaɗan da daɗin nata ya wanke fuskar mahaifiyarta da mari. Hanan ‘yar biyun Amara kuwa ji take kamar ta yi bindiga, saboda tsabar ɓacin ranar da daɗin nasa yake nuna bambanci ɓaro-ɓaro a tsakaninsu da ‘yar uwar tasu. Hakan yana jefa musu muguwar tsanan Sabrin ɗin a cikin zuciyarsu, wanda ko ƙauna ganin ta ba sa yi. Hajiya Sakina da ke tsaye dafa da kuncinta tana hawayen baƙin ciki saboda lalata mata ‘ya da Junaina da dadinta suke yi, wanda tuntuna ta gane Junaidan ba ƙaunar Sabrin ɗin take ba, kawai so take ta lalace. Dan ita kanta kishi take da duk abin da mahaifin nasa yake wa Sabrin ɗin, kamar ita ce kaɗai ‘yarsa, dan bai haɗa Sabrin ɗin da kowa ba. Ta juya a fusace ta haye sama, ta shige ɗakinta sannan ta turo ƙofa, ta faɗa kan gado ta saki kuka mai sauti. Alhaji Saifullahi kuwa kama hannun Sabrin ya tare da faɗin, "Sorry my queen, mu je in ɗan yawata da ke gari, hankalinki ya kwanta, kin ji dota, don't mind your mother." "Daddy, ni ma zan je," faɗin Hanan. Amma sai mahaifiyarta ta saka mata wani wawan muntsili a cinya ta antaya mata harara. Hakan ya daidai da lokacin da Sabrin ita ma ta sauke mata wani irin kallo mai cike da gargaɗi da harara. Mahaifin nasu kuwa cewa ya, "No Hanan, wannan fitar ta queen ce. Ku je ku taya mom ɗinku aiki kamun na dawo. Kuma ku tabbatar kun girka abin da ta fi so kafin mu dawo." Ya ƙarasa magana yana kallon Anti Junaina kasancewa ita ke da girki. "Insha Allah," Anti Junainan ta faɗa da murmushi kwance a fuskarta, yayin da zuciyarta take wani irin gurnanin wuta mai cike da tsantsan na Sabrin. Hotel. Ƙarfe 1:55 ya farka, dama baccin nasa sama-sama ne, ya sako daga kan gadon, sannan ya kunna hasken torchlight ɗin wayarsa. Ya jawo wata jaka mai kama da briefcase, ya fiddo wani ɗan ƙaramin gunki da gaba ɗaya jikinsa allurai ne aka caccaka har ta tsakiyar kan gunkin. Ya ajiye shi akan gado a hankali, kana ya fiddo wani baƙin wando ya saka da wata doguwar jan riga har kusan ƙorinsa. Sannan ya zaro wani baƙin ɗan kwali ya ɗaura a kansa, ya kuma saka wani jan abu tun daga kan karan hancinsa har zuwa goshinsa. Wannan gunkin ya ɗauko, ya ɗaga shi sama, ya soma wasu surutai da wasu yare. Cikin minti ɗaya kan wannan gunkin ya soma fitar da wani irin wuta kamar an watsa fetur. Sai ya jingina da shi a jikin bango, sannan ya masa sujada su 17. Take bakin gunkin ya buɗe, wani jan mayafi ya fito. Sai Alhaji Sammani ya ɗauke shi yana faɗin, "Kurbut, kurbut, zundum, zundum, zundubut." Yana gama faɗin hakan gunkin ya ɓace ɓat. Shi kuma Alhaji Sammani ya koma inda Binta take kwance, ya kwanta a gefenta flat, sannan ya rufa musu wannan ƙyallen. Cikin sakan 5 suka ɓace ɓat gaba ɗayansu. A tsakiyar ƙungurmin daji suka tsinci kansu. Alhaji Sammani ya saba Binta a kafaɗa ya kutsa cikin dajin nan. Bai yi tafiyar minti 5 ba ya isa gaban wani wawa keken fili. Ya dinga ƙyaƙƙyafta idanuwa sannan ya soma wasu surutai kamar haka. Halshibutli, burzbut, mulmulgak, pukpuka, har dus-dus, birit, har dardar. Yana gama faɗin hakan wata ƙofa ta soma bullowa daga cikin ƙasa. Sai da ya kwashi mintuna 5 kamun ƙofar ta gama bayyana gaba ɗaya, kuma zagaye da katanga. A gaban ƙofar kan wani rusheshen ƙwarangwal ne, idanuwansa na zub da jini. Alhaji Sammani ya shimfiɗar da Binti sannan ya isa gaban ƙofar. Ya kalli ƙwarangwal ɗin nan, ya masa sujada guda 5. Ƙwarangwal ɗin ya feso jini a jikin fuskar shi, kana ƙofar ta buɗe. Ya juya ya cicciɓo Binta a kafaɗarsa wadda ke bacci kamar ta mutu, suka shiga cikin ƙofar nan. Sai da suka wuce ƙofofi 8, duk ƙofa ɗaya akwai baƙaƙen dakaru guda 100. Fuskarsu kawai idan mutum ya kalla zai iya mutuwa saboda tsabar firgita da irin halittarsu. Wata ƙofa mai ruwan gwal, wadda ita ce ƙofa ta ƙarshe da za ta sada ka da ainihin fadar tsafin. Nan ma sai da Alhaji Sammani ya sauke Binti, ya yi surutai kamar na farko, sannan kuma ya wa gunkin gurin sujada, kana ƙofar ta buɗe, ya ƙara saba Binta a kafaɗa suka shige. Faɗin girman wannan fadar ma ɓata baki ne, amma fada za ta iya ɗauke mutum 50,000 a cikinta. Gaba ɗaya sun yi layi, kowannensu akwai ‘yar ƙwarya a hannunsa mai ɗauke da jini a ciki, wadda ɗaya daga cikinsa ya sacrifice ɗin wani abin. Alhaji Sammani shimfiɗar da Binta a tsakiyar waɗannan mutane, kanta na fuskantar wani ƙaton dodon tsafi da girmansa kawai ya cika bango ɗaya.
Amma kanshi ɗan ƙarami. Sujada Alhaji Sammani yawa wannan gunkin. Kana ya ɗago, ya nufi wata kekiyar rijiya da ke cikin fada. Ya ɗauki ƙwarya, ya ɗebo jini, ya da ya fuskanci dodon tsafin nan, sannan ya nuna masa ƙwarya. Kana ya kurɓa biyar, sannan ya koma layi shi ma ya tsaya, riƙe da ƙwarya a hannun shi. Wani garjejen mutum mai ɗauke da tambarin sarauta a kan shi, da wani sanda a hannunsa. Gaba ɗaya tun daga saman shi har zuwa ƙasa, baƙaƙen kaya ne mai santsi da shining a jikinsa. Ya kalli Alhaji Sammani wanda ya duka da kanshi, jikin shi na rawa. Dan yatsan shi ya ɗaga ya nuna Alhaji Sammanin. Sai ga Alhaji Sammani ya taho kamar iska ya tsaya a gaban shi. Jikin Alhaji Sammani na rawa, ya zube ya sujada akan kafafun wannan mutumin yana faɗin, "Tuba nake mai girma Durdus, a gafarce ni. Yau na taho da abin da ka buƙace ni na kawo, kuma na san zaka ji daɗi da farin ciki idan har ka ga abin da na kawo ɗin." Alhaji Sammani ya faɗi kamar zai saki zawo don tsoro. "Na rantse da dodon tsafin Kalharko, wannan karan idan har ka saba mana sai na yi maka hukunci mummuna. Ka daɗe kana saba umarnin Kalharko, kai baka san kana samu a cikin fushinsa ba ne? To da ka jawo mana taɓewa da tsino dodo Kalharko, gara mu tsotse jininka, mu taune ƙashinka, kowa ma ya huta." Kankace me, Alhaji Sammani har ya so sakin fitsarin tsoro. Ya sake sujada akan kafafun Durdus yana faɗin, "Tuba nake shugaba, da izinin dodo Kalharko za ka ji daɗin kyautar da na kawo maka." Durdus ya sake ɗaga yatsansa ya nuna Alhaji Sammani da shi. Sai ga Alhaji Sammani yana tashi kamar iska ta baya. Ya koma matsayarsa. Yatsa ya ƙara ɗagawa, sannan ya ɗago Binta da ke shimfiɗa a ƙasa. Ta miƙe ƙiƙam kuma har lokacin bacci take ko motsi ba ta yi. Ya taho da yatsan nasa, ita ma Bintin ta ƙara matsowa kusa da shi. Sai da ta zo dab da shi, ya tsayar da ita cak tare da yin sama da yatsar tashi. Take fuskarta ta ɗago, shi kuma ya saka idanunsa akan nata da ke rufe tana bacci. Ya shafa idanuwanta, ta yi wani irin firgigi ta buɗe idanun nata ta sauke su akan Durdus. Wani irin haske Durdus ya gani a cikin ƙwayar idanun Binti. Ya ja da baya, wanda hakan ya firgita gaba ɗaya jama'ar wajen. Don yau ne rana ta farko da wani abu ya kiɗima Durdus har ya bayyana a jiki da kuma fuskarsa. Shi kuwa Alhaji Sammani zawo ne ya ƙwace masa, hanjinsa kuwa kamar za su tsitsinke. "Ka ji tsoro ne baƙin arne?" Binta ta faɗi da wata razananniyar muryar tsohuwa wacce za ta iya kaiwa shekaru 70 a duniya. "Wace ce ke? Me kike buƙata a nan? Ni ban gayyace ki ba. Ki fita a jikin wannan yarinya, jininta za mu sha kuma mu sadaukar da budurcinta ga dodon tsafi." "Ƙaryarka ta sha ƙarya," faɗin Binti a cikin muryar tsohuwan nan. Tana wani irin miƙewa tana ƙara tsawo, har sai da kanta ya taɓo silin ɗin ƙaton hall ɗin. Faratan hannunta kuwa suka ƙara wani irin tsawo, wanda tsawonsa ya taɓa har ƙasan ɗakin taron. Wani irin ihu Bintu ta yi, wanda ya sa gaba ɗaya kayan jikin mutanen wajen suka fita daga jikinsu har da shugaba Durdus. Sannan ta ƙara yin wata ƙara da ta fito da dodon tsafin nan da girmansa ya cika bango ɗaya. Ba dan Durdus ya tashi sama da sauri ba, sai dodon nan ya kashe shi. Duk da haka ma sai da ya kashe mutane 70. Faɗuwa a gabanta Durdus yana faɗin, "Tuba nake sarauniyar aljanu, ki min aikin gafara. Ki ɗauki yarinyar nan ki tafi da ita, kada ki halakar da mu." Gaba ɗaya sauran mutanen su ma suka kwanta flat suna roƙon Binti. Shi kuwa Alhaji Sammani ya san tashi ta ƙare, dan ya tabbata mutuwa zai yi. A hankali Binti ta soma rage tsawonta har ta dawo daidai tsayinta, sannan ta ce, "Ku azzalumai ku saurare ni. Ban gama da ku ba, zan dawo cikin shiri domin in gama da ku. Ba za ku ƙara cutar da wani ɗan adam ba. Zan tafi, amma tare nake son tafiya da wannan azzalumin, da kaina zan hukunta shi." Alhaji Sammani ko jin abin da Binta ta faɗa sai ya ƙara ruɗewa. Ita kuma ta ƙara ta dafa Alhaji Sammani suka ɓace ɓat. Ko da Binta ta farka, a gefen wata unguwa ta tsince ta a yashe jikinta duk ƙasa. Gashin nan da ya sha gyara duk ya ɓaci da datti. Duk da dai bai kai ko kwatan lokacin da take rayuwa akan bola ba. Duba-duba ta fara yi, can kuma ta miƙe tana faɗin, "Ina yake kuma? Me yasa ya kawo ni nan? Shi ma ya gudu ya bar ni ko bai kai ni wajen hadan ɗina ba. Dama na san ni babu wanda ke so na." Ta faɗi magana tana fashewa da kuka sosai. Daga can gefe kuma, wata mata ce ta ci ado, sanye da atamfa wacce ake kira da matso, kalan marun. Sai gyalanta irin tsohon yayin nan mai suna tishu. Kalar pink, da takalminta flat na roba shi kuma baki. Sai wata katuwar jaka da kafatanin ƙauyensu babu mai irinta. Wata yarinya na matsa ƙwalla a gefenta. Ita kuma matan nan sai faman faɗa take yi kamar ta ari baki. "Shegiya ganta lalliya 'yar abin kwari, wacce bata san arziki ba. Yanzu banda ke da ƙiƙiya ce, wace ce za ta yarda ta shiga gidan Alhaji Usman mai rabo a matsayin 'yar aikinsu, Amma ta yi wa kanta sagegeduwa. Shegiya kawai, kin cuce ni, kin cuci kanki. Mu je wajen uwar taki, ita ma sai na mata ruwan rashin mutunci. Kuma wallahi sai ta biya ni 10,000 na wahalar jigilar da na da ke. Shegiya mai fuskar samudawa. Da na sani Bashira na ɗauko ba ke lalatacciya ba. To in ban da lalaci, ya za in tura ki aiki ki je ki saki leɓe, kina bacci, har ɗan mai gidan ya buƙaci wani abu ai ta kiranki shiru, saboda kina baccin asara. Wallahi sai na ci jakar ubanki. ‘Yar kundin uba kawai. Gashi yau kawai aka bani in samu wata ‘yar aikin. Ni da garinmu yake sami naka. Yaushe har na je na dawo? Ke dai wallahi an yi tsinaniyar ‘ya. Yanzu haka wata za su kira ta samo musu wata ‘yar aikin. Kin gani na rasa ‘yan karansi kenan. Wallahi Allah ya isa tsakanina da ke Basira. Kandala ta faɗi tare da tura ƙeyar yarinyar nan da ba za ta wuce shekara 10 zuwa 11 ba. Yarinyar sai hawaye take. Ta kalli Kandala tare da faɗin, babu Kanda, wallahi yaron gidan ne ɗan iska. Kullum na je kai masa abinci sai ya riƙa tattaɓa ni. Har wando yake cire min. La haula wala quwwata. Jama'a ku ji mai ‘yar iska yarinya da shari. Don uwarki duk ‘yan matan da yake gani a ƙasar waje da kuma irin ‘yan matan da ke bin sa, ya rasa da wacce zai yi lalata sai ke? ‘Yar tatsitsiya da ke? Yau ni Batula na ga sharri ganin idona. Shi yasa kenan kika daina kai masa abinci har cikin ɗaki? Sai dai ki aje a ƙofar ɗaki kamar kin aje wa kare ko mage? Shegiya mai zubin aladun zamanin da. Yanzu ke Basira ko abin da kika faɗi gaskiya ne, ai arziki ke binki. Amma da yake ke ɗin ‘yar abin kwari ce, sai kika ƙi yarda ko? Wallahi na san da kin amince a cikin wata ɗayan nan da kika yi, sai kin tara kuɗi ya kai kusan rabin miliyan. Dan gidan ba gidan matsiyata ba ne. Amma kin cuci kanki Basira. Yanzu ai a kawo wacce za ta amince ta ci arziki kuma ta bar arziki a inda yake. Ni dai ga dukkan alamu wata rashin rabona ne ya tsaya, shi yasa na ɗauko ki. Shegiyar yarinya mai ƙashin tsiya. Kandala ta faɗi tana matsar hawayen asara da Basira ta jawo mata. Basira kuwa bata ƙara cewa komai ba, dan farin cikin da take na barin gidan Alhaji Usman mai rabo. Dan ita kaɗai ta san abin da take gani na tantagare iskanci a wajen ɗansa, na wajen matar gidan ta tsakiya. Dan har sanin ta ma a matsayin ‘ya mace yayi, shi yasa yanzu take jin daɗi da ta bar gidan.
To, dama haka yake kasancewa. A duk sanda Allah ya ka a matsayin talaka wanda kake neman na kanka, kake neman haƙƙinka da guminka, halaliyarka. A lokacin wasu suke ƙoƙarin su ga sun ci zarafinka, sun ci mutuncinka. A lokacin wasu suke ganin ya kamata su keta haddinka. Wata shari'a sai an je lahira. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.